Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki domin tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda ke da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Al'amura waɗanda suka jibanci sha'anin ta yadda gwamnati, al'amuran siyasa ko kuma tirka-tirkar siyasa da kuma al'amuran yau da kullum. Mu kuma ba su dama domin yin sharhi da fashin baki. Manufar wannan shirin shine mu ilmantar da su kuma mu faɗakar da su akan al'amuran da ke kai suna komowa. Yau muna karɓar bakuncin bako na musamman, kwamanda na kwamitin nan na yaƙi da 'yan ta'adda da miyagun makamai, Alhaji Aliyu Alhazzai Shinkafi. Sananne ne, sanannen ɗan siyasa kuma ahali na gidan siyasar Matawalle, wanda all his life ya sha faɗa abu guda ya sani, Matawalle alƙiblar shi. So kuma ya riƙa hukumar Zarota, Allah ya sa aka yi mai sauyi, yanzu aka kawo wannan sabon kwamiti na yaƙi da 'yan ta'adda da miyagun makamai. La'akari da alƙiblar da muke tinkara, zaɓe na tinkara na shekara 2023, kuma akwai buƙatar tabbatar da bin doka da oda da kuma samar da sanity. Siyasar da za mu yi da ɓangaren gwamnati da siyasar 'yan adawa. Yana daga cikin baƙi waɗanda muka ware, mun kawo kwamanda na Zarota a nan wurin, mun kawo wasu jami'ai na gwamnati. Yau Allah ya bashi dama ya shigo. Za mu tattauna akan tarihin kahuwar wannan kwamiti nashi, mandate da gwamnati ta bashi, abubuwan da zai yi da kuma abubuwan da ya kamata jama'a su kiyaye kamin su yi gaba da gaba da wannan kwamitin. Kwamanda, muna maka barka da shigowa a wannan shiri karo na farko a wannan tasha.
To, assalamu alaikum.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Masu kallon shirin ga za su so kai musu bayanin tarihi da dalilan kafa wannan kwamiti na yaƙi da 'yan ta'adda da kuma miyagun makamai. Me ya jawo hankalin gwamna Matawalle ya ga akwai buƙatar kawo wannan kwamiti a wata gaba?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ka ambata, kowane shugaba, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, chairman na local government, ko shugaban waɗansu sassa na gwamnati, kowa yana da yanda yake yi domin ya ɗora tafiyarsa a kan wannan don yin nasara game da tafiyar shi. Mai daraja gwamna mutum ne wanda yake da tausayi ni zahiran, kuma ina da yaƙini tabbatacce cewa ku kanku ku kun san kaihi guda nake. Mai daraja gwamna, duk abin da tun da aka kafa waccan hukuma ta Zarota har Allah ya sa aka zo aka samu canji, ba wani abu ba ne, shine ya kamata a ce ku san irin ayyukan da inda masu kun fara da su.
Muna nan muna da tambaya akan wannan. Akwai mutane masu ganin cewa kasawa kai shi yasa aka canza ma wuri. To, amma ba mu zo ga gaba ba.
To, wannan kwamiti kwamiti ne ba a yi shi don siyasa ba.
Anya. Akwai masu ra'ayin wani.
Idan na ce ba a yi shi don siyasa ba, akwai duk kakin da a Najeriya akwai shi cikin wannan kwamiti duka.
As members.
As members. Kaga ba ka tsammanin mutumin Ogun ko Osun ko Anambra an saka shi cikin kwamiti kuma an rantsar da shi, sannan ke tunanin wai zai kauce ga abin da a tsari.
Domin magana akwai ɗan Enugu ko Osun ga wanga aiki, ina ganin kila Ba ta wuce studiyon ga. In dai ana maganar Matawalle kuma ana maganar alhazai, amma ba mu sani ba, kila takun ya canza.
To, alhamdulillahi, ina mai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Duk aikin da mai daraja gwamna ya bani, aiki ne wanda Allah ya ɗaukaka mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duka tun Zarutat a matsayin wanda ni ƙirƙire ta.
Kai ka haihe ta, kai ka taguwa da wando da riga.
Don haka Ko magana ma har yau Zaruta alhazai ce, ba wani sabon mutum ciki. Duk abin da zan yi ko duk magana da zan yi, sai kun haƙuri a matsayin ɗan acaɓa ko ɗan arubta. Ni ba malami ba, ni ba almajiri ba, don wanda almajiri in ka je yawan ilimin da aka tunanin a ce yana da shi, amma ni mai saurare ne kuma mai ƙoƙarin in sani. A nan duk maganar da zan yi, na fi son in yi reference da Alƙur'ani ko kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai daraja gwamna Matawalle ya zama wannan magana Allah da ya Alƙur'ani, kuntum khayra ummatan ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Matawalle akan waƙa ayat ta Alƙur'ani, magana Allah ba kuskure ma, akan ta nake yin aikin da nake yi.
Yanzu magana anti ne.
Ba na da ko na mami duk abin da na gaya maka shi ne, sai da kanka ka ban ansa. Mutumin da ya taras ana ɗaukar littafin Allah Alƙur'ani, ana iya jera sati kullum sai an ce can makarantar, nan makarantar, an ɗauki Alƙur'ani wanda ko Enugu ko Umuahia baka taɓa jan Alƙur'ani Allah an sa cikin musulmi sai nan Gusau, baka taɓa ji ba, ko America baka taɓa ji ba.
Bai yiwuwa.
Kai, Allah yana son mu, Allah na ƙaunar mu, yana tausaya mana saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in ba don manzon Allah ba, billahi la duk sharuɗan da zai sa a ɗauke, ba wai Zamfara, har neighbors,
Har
har neighbor state, wallahi an a Zamfara, a Gusau an yi abubuwa waɗanda in Allah ya upside down da mu, wallahi babu wani abu, saboda magabata, mutanen da suka gabata, duk laifi guda ɗaya sanadin abu guda. Kaga Annabi Nuhu alaihi salam shekararsa 950 yana kira abi Allah, Allah ɗaya ne, abi Allah, a yi imani da shi manzo ne. Za a zo a jijjigai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba muna al'umma ce da ina mai jaddada maka duk ƙa'idojin da ya sa aka ruwan tufana lokacin Annabi Nuhu alaihi salam, sanadin wannan kangara da rashin bin umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kula tufana. Wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin diyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. To fajirai ne gare mu yanzu.
A Zamfara.
To yanzu Alƙur'ani mu'jizar manzon Allah, duk manzannin Allah kowa nan sai yana da mu'jizar yake zuwa da ita, yake tun ƙaho da ita. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani ita an mu'jiza ce da ita ka tun ƙaho.
Kuma shi ya sha kundum, kuma shi ne fiye halitta Allah. Sannan mu sai Allah ya ce, kamar da abu na faɗa farko, wannan jinjina da mahalicci ya yi mana mu al'umma annabi Muhammad sallallahu, mu ba manzanni ba, ba annabawa ba, ba mu ga manzon Allah ba, ba mu ga wanda ya ga manzon Allah ba, ba mu ga wanda ya ga wanda ya ga manzon Allah ba, amma mu'jiza ta Alƙur'ani ta sa mun tabbata muna da yaƙini manzon Allah shine abin nan, shine manzo na ƙarshe, daga gare shi an kulle. Saboda haka duk laifuka ne da rashin biyayya da rashin da barin irin aika-aika da suke waɗancan lokutan waɗanda ba ke wanda annabi Nuhu ya shekara 90 ko kuma 950 yana kira akan addinin irin abubuwan wannan ya faru. Saboda dabba taguwa, Annabi Salihu aka samu ƙuddaru ya je aka rasa wanda zai iya soke ta ko ya kashe ta. Allah ya ce kwana 3 taguwar nan abin dabban nan ta sha ruwa, ta yi amfani da ruwa. Kwana 3 mutanen da bisar su yi. To da aka samu ƙiririta nan ne wani a wani tarihi ko kuma wani tafsir ɗin aka tabbatar da cewa ƙuddaru ba ɗan halal ba ne, ma'ana ba ta hanyar ƙwarai ya zo duniya ba. To Allah sai ya aiko da mummunan iska na bala'i ya horma al'umma Annabi Salihu alaihi salam. Saboda wato girman kai da ƙiƙirari wanda Fir'auna ya yi, wanda ya ce ana rabbukum al'ala. Annabi Musa shi tashi wajen sanda ce wanda duk abin da zai yi, ko da matsafa suna tsafi zai saki sanda duk ta haɗe duk abin da sun matsafa da su shi. Daga ƙarshe da sanda ma'aiki sallam alaihi salam Annabi Musa da sanda ya amfani ya bugi teku ta rabu ya biya shiga. Ga su Fir'aun da mutanen shi suna ƙoƙarin su cimma wannan mutane na Annabi Musa alaihi salam, suna gab da su musu sun ka tsallake, sai Allah ce teku ta gami. To dama Allah alƙawali Fir'auna ila yawmil qiyamati zai bar shi zai zama irna. Yanzu ya rayuwar mu suke da dabba. Ɗakin Ka'aba Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ka'aba ya ce Ka'aba kina girma wurin Allah, kina da matsayi a wurin Allah, amma rayuwar mumuni ɗaya ta fi ki wurin Allah. Mummunai nawa haka shi mummunai bayan Allah wa'inda ba su ji ba su gani ba, kamin mutum da zo gwamnati guda nawa ne wasu adadi ka kenan laihin rushe Ka'aba. Alam tara kai fa'alar rabbuka bi ashabi fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil fa arsala alaihim Tairan ababil, tsuntsaye da garwashin wuta tun daga jahannama da sun sako da giwat da wanda a bisa giwat za ta shiga tsakiyar su ta ratsa suka halaka. Sun shirya yaƙi su ruguje Ka'aba. To kaga akan dabba ga abin da ya faru. To menene shan wa'azin ne abba ai yanzu mutane suka bijire ba saurare, ko raka bayan Allah ba a kashi ba a ji azafara. Sannan Annabi Ibrahim alayhi salam, gumaka mahaifinsa Azara, saboda suna bautar gumaka da tauraro, ya zo yana kira ga mahaifin shi ya bi Allah, ya yi imani da cewa shi manzo ne, amma shi sam mahaifin Annabi Ibrahim alayhi salam bai bi wannan ta ba. Ta nan ne rashin wannan biyan da bai ba, idan ya ɗora ma Annabi Ibrahim tallar gumaka, sai Annabi Ibrahim ya je yana cewa ku sai abin da bai amfani ku duniya da lahira. Tallar gunki Annabi Ibrahim kenan. Annabi Isa alayhi salam tun yana goye jariri ya kama magana, inni Abdullahi atani alkitab ila akhir aya gashi nan cikin suratul Baqara. To Qur'anin nan da nake magana, farkon gwamnati akwai waɗanda suka yi yunƙuri a Shatima Model Primary da sunan su jefa wasu falli na Alƙur'ani a cikin najasa. Labari ya kai mai daraja gwamna, ya ce to sai ya kira ni
Kai da kanka.
bai ku ƙasar ga, ya ce ga wani aiki na ya same ni in yi tsaye game da maganar ƙur'anin Allah da ake sa cikin najasa. Ga ka ga su da wanda za su gan mu tun da mutum ya zama gwamna ko a halar kujen taɓa zuwa cikin najasa har yau najasa Alƙur'ani, balle a canji Alƙur'ani. Don saboda ya nuna matsayin Alƙur'ani, ya kare martaba Alƙur'ani, nan ne ya zama shaheza ne.
To yanzu bari ya jiwa akwai tambaya wadda za ta sa ka dunkule da wagga da ta kwana ka ba mu bayani guda. Bismillah.
To komanda, wani mandate ne gwamna ya baku na wannan aikin?
Mutane da yawa ba su san mandate ɗin kwamitin gana ku ba. Za ka ji kawai kowa shi a ci faɗi kai. So za mu so yau ka faɗa ma al'umma wani mandate kuma mi an limit ɗin don mutane su sani in kuna da limit ɗin ma.
To no limitation.
No limitation.
Duk kakin da a Najeriya
Har da har soja.
akwai shi cikin togri, da sojan da ɗan sanda da kowa. Ai ga maganar security da ka ce ɗan sanda, ai an gama. Police ba an gama. Soja fagen dama daga aksan shi.
Fagen daga. Amma dai internal security.
Amma ita security to ni maga abin da duk da ba ban san abubuwa da yawa ba a matsayin na jahili.
A'a, mene mai
Togri, kalmar togri
Ta'addanci. Shi ya fasara ta.
To faɗa mani shin a yi ganganci Da mota.
Shi ma yana cikin thuggery.
Cikin gari.
To.
Ka zo ka wuce Overspeed a cikin gari, wannan ba ganganci ba ne?
Overspeed.
Ganganci ne.
Daidai ne?
Ba daidai ba ne.
Maganar a Jihar Ƙur'an Allah a cikin najasa daidai ne?
Miƙa mai takarda. Ba daidai ba ne.
Maganar ɗiba kayan maye, aka zo aka turo ko mutanen kudu maƙiya musulunci da arewa suka shigo mana da wa'annan miyagun abubuwa. Ta nan ne ake samun mutum ka ji an ce ya kashe mahaifiya ce ko mahaifi ne.
Ko ƙauna ta.
Ko ƙanwace ko auren, ashe kuma ci ba thuggery ba ne?
Thuggery ne, confirm. Inda kisa ya shigo.
Idan hotel gata
Lallai ba limitation.
An ka ce ga nan, idan zan gaya maka hotel ɗin da ake ba 'yan lesbian kawai mata, banda su ba kowa a kan nan.
A to, amma kuna da hurumi da magana yan lesbian kuma ga thuggery?
Ga to.
A tambaya ce ai kaga.
Ka ce mu muna
A to ai na ga harkar lesbian ba harkar mutane ba ce.
To Wane ne Allah ya ba nauyi na kula? Kowa Allah zai tambaya.
Gwamna.
To gwamna a jiha ce akwai da biyu shi.
Babu.
Shi ne number one. Da daɗi da ba daɗi dole sai ya tsaya tsaye.
Aje.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga abun ki
Ka kyamace shi.
Ba ka kyamace shi ba, ka yi amfani da ƙaryan jikinka, hannu, ka hana abun nan.
Kamfe ne za mu yi, gwamna ya ce in faɗa Shatiman Mafara haka Isa Mamman namu ne, idan majalisan mu ne na Anka garin Mafara.
Kamfe ne za mu yi, gwamna ya ce in faɗa Shatiman Mafara haka Isa Mamman namu ne, ɗan majalisan mu ne na Anka garin Mafara.
Ina al'ummar ƙananan hukumomin Anka da Talatan Mafara, ga naku kuma abun alfaharinku, Alhaji Isa Muhammad Anka, ɗan takarar ɗan majalisar wakilai mai son ya wakilci mazaɓar ƙananan hukumomin Anka da Talatan Mafara a majalisar wakilai ta tarayya ƙarƙashin tutar jam'iyyar nan mai albarka, jam'iyyar APC.
Ina zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Ya ɗan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Alhaji Isa Muhammad Anka, dattijo sauran mazan jiya, kayan mun gani mun gamsu. Al'ummar mazaɓar ƙananan hukumomin Anka da Talatan Mafara, ku amince mana, ku ba mu dama, ku mana ruwan ƙuri'u tare da zaɓen Isa Muhammad Anka a matsayin ɗan majalisar wakilai ta tarayya. Muna ba ku tabbaci zai iya yin shi domin ganin cewa ya samo muku abubuwa na alheri wanda za su inganta sha'anin harkar ilimi, kiwon lafiya, tabbatar da tsaro da aminci da salama, da kuma baiwa matasa ayyukan yi.
Ina zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Ya ɗan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Al'ummar mazaɓar Anka da Talatan Mafara, ku guji zaɓen tumun dare, zaɓen wakili mai ɗumama kujera, ku zaɓi Isa Muhammad Anka domin.
Ƙwarewarsa da dattako, muna da tabbaci zai yi abin da ya kamata kuma ya fidda mu kunya. Tsohon darakta, tsohon babban sakatare, tsohon shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, gwani na gwanaye, kaya an gani an gamsu. Al'ummar mazaɓar Anka da Talatan Mafara, muna kira gare ku, ku ba mu dama.
Ina zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi, barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi, barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Dan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Al'ummar mazaɓar Anka da Talatan Mafara, muna ba ku tabbaci ba za ku yi da na sani ba zaɓen Isa Muhammad Anka a matsayin ɗan majalisar wakilai wanda zai wakilci mazaɓunku, domin kuwa yana da ƙwarewa, ya san me ya kamata, kuma yana tare da mashawarta irin tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da kuma gwamna mai ci Bello Muhammad Matawalle. Isa Muhammad Anka, naku ɗan uwanku, mun gode.
Ina zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi, barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi, barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Dan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Ba a yi haka nan.
Yana gwamna?
Yana gwamna kuwa.
To yanzu ya ce daga Aligoso har ƙasa. Me kake ganin zai faru in su Aligoso sun ka kasa ɗaukar rantsuwa?
Ba abin da zai faru. Na gaya ma, ni ina nan kan magana ta cewa gwamna da ya dawo da tsaraba shi ta maganganu, domin ya yi da dogon shako ba a yi maganganu na siyasa ba. Yanzu ya dawo.
Su ne ya zo da su, ba da gaske yake ba kenan.
Ya zo. Ai kowace irin magana akwai inda za a kalle ta.
To ban san ko ka ji labarin cewa sojoji suka zo ƙarfe 11 suna gaya mutane su shiga gida ba.
Mun ji wannan labari. Ai shi yasa da nace ma gwamnati na ya tsayi na Babu specification.
Yawa, shi yasa ni To ni kuma ina iya kariya ga gwamnatin jiha. Amma ba zan iya kariya ga gwamnatin tarayya.
Me ka sani game da wannan abu?
Wannan bayani haka ya zo muna, kuma fushinsu ne, suna ganin cewa babu wani yunkuri da aka yi na a cece su. Domin an kore su su shiga gida. Kuma jami'an tsaro suka ce su shiga gida sun zo that night, that fateful night.
That Kaga kenan akwai information.
Akwai information.
In mutum ma har zai kare mai gida ne, kamar ni yanzu shi Shamsu Kasida mi yake iya gaya mana irin abubuwan da kame da marafa mai a matsayin siyasa? In ka duba status ɗin To tsakanin su ne, amma abu ne wanda yake bayyane.
tsakanin su ne.
Ni abun nan da nake gaya maka, ina gaya maka ne saboda mutane waɗanda ba su sani ba su sani, amma na tabbatar da cewa masu kallo da masu saurare idan suka ji murya ta ko ba su ga hoto na, za su tabbatar da cewa lalle wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da su gaje.
Bayan kai da wannan bawan
Yawwa, akwai mutane da dama, mun kai mu 40 da wani abu.
Na san kamin shigo wannan gwamnati har lokacin da tsohon gwamnati ta gama wa'adinta, ko da yaushe inkari suke cewa matsalar tsaro bata kai da a yi sansani na 'yan gudun hijira ba a jihar Zamfara. Kullum denying suke yi, babu 'yan gudun hijira. Wannan gwamnatin ma da ta shigo, ƙoƙarin aka yi a nuna komi all is well ta bakin bature. Now, ko mu so ko kan mu so, akwai 'yan gudun hijira babu ko adadi. Ya Allah, gwamnati ta yarda ta buɗa musu kan formal ko bata buɗa ba? Ya yanayin 'yan gudun hijiran mu yake a jihar Zamfara based on hidimar da kuke yi da mutanen nan da kuma ayyuka na ba da jin kai da tallafi da kuke kai, kuke hidima da su day in day out?
Wanda muna da sunanai da rijista ta da komi, wanda idan aiki ya tashi irin haka na zaɓe ko na jin ra'ayin al'umma ko na mi, Akwai kai tsaye, don gada mutum ya azawai kwance muke cikin birni kawai muna ƙirƙira bayanai ko muna shiga intanet muna jawo bayanai.
akwai kai tsaye.
Yadda aka yi setting up wannan commission of inquiry da zaka kama kotu ce, za ta baka dama ka kare kanka, sannan kuma za ka zo da lawyer, lawyer kai ya kare. To sai wannan commission of inquiry Ya tabbatar da laihinka, sannan gwamnati ka iya hukunta ka akan wannan laihi da kwamiti ya ce ka Ya zarge ka.
Ya zarge.
To kaga gaba ɗaya al'amuran Daban-daban suke, kowanne hanyar shi daban.
Murɗe suke wallahi.
To amma ba nan gizo ke saka ba. Ka ayyukan da ka yi su ne a priorities waɗanda al'umma suke buƙata. Yanzu idan ka duba Yanzu idan ka duba airport at this material time, tsakani da Allah, tsakani da Allah, confirm ba mu da airport, muna buƙatar ta, amma sai ka duba matsalolinmu.
Misali, mu ɗauki airport.
Don Allah, yanzu right time ne da muke buƙata. Confirm wasu na iya cewa ai shekara 20 is high time a ce yanzu muna da airport. To amma mu duba Cikin gari yanzu da airport da tituna duk Gusau gaba ɗaya, mabiyan ruwa.
titunan cikin gari.
Idan yau yanzu ga damana ta zo, idan ka zo wallahi sai ka ji kunya. Cikin babban birnin jiha ko ina matsala ce, tituna sun mutu, ba mabiyan ruwa, ga matsaloli ya birjit ko ina. Kowa ya sani yadda Gusau take ba haka ya kamata ta kasance ba. Sai aka zo aka gina, aka kashe biliyan nawa ana magana airport. Don Allah, idan mai hankali ya duba zai yaba ko zai ce ba a daidai ba? Na ɗaya.
Yanzu mutumin dajin Dan Sadau da ke sauraron hirar nan taka, kana ce mashi yanzu lahiya lo zai hito daga dajin Dan Sadau zuwa Gusau?
Kwarai da gaske, ni ko na gani jiya, na gani yau. Kafin in zo na ga mun haɗu ɗaurin aure da mutanen da hito daga Ɗan Kulmi, Ɗan Gulbi. Yau ni na tabbatar da na gamu da su.
Mu dawo ga maganar kwamiti da gwamnati ta kafa na ba da tallafi domin agazawa waɗanda suka matsu sanadiyar waɗannan matakan da aka ɗauka. Tun daga ranar da aka kafa kwamitin, al'umma ba su sake jin wani bayani ba. Me ake ciki?
A'a, kwamiti, mai girma gwamna ya tsari, ya kafa kwamiti, ya haɗa shi. Kasan kwamitin da aka yi, an yi na jiha, an yi na local government, ana nan ana yi. Kasan ba nan take ba da an ce a yi kwamiti za a ce a ji a raba abu.
Ai agajin da al'umma ka nema magana ce ta nan take, ba magana jiran kwamiti.
Ai aka ji, ai ba ta yiwuwa, kai ka san halin mutane. Yanzu aka ce an raba abun nan ba tare da kwamiti ba, mutane ana zuwa an zo da shi a wasu shi.
Wai barista, me yasa kake ganin gwamnati ke tsoron ba ɓangaren shari'a yancin su duk da doka ta ba su? Me yasa suke ƙoƙari dole sai sun tankwara su? A naka ra'ayi.
Abin da yasa suke yin wannan, wato ni ga nawa ra'ayi, shine cewa suna son su yi babakere ne ga sha'anin shari'a. Babakere ne, abin da kane zan suna da si da sawa.
Suna iya sa.
Suna iya sa su dai influencing, ka gane? Masu kira influencing.
Shine su sa a yi.
A yi ko kuma a ƙi, ka gane? Tunda magana ta gaskiya, mulki kowane iri ne, ko na ƙungiya ne, wallahi bai yiwa ba kuɗi.
To amma komanda, abin da yasa ka ji ina emphasizing ga wannan kamar za ka yi breaking into privacy na mutane ne kenan. A misali, no, tambaya ce nake, kaga kai ka yi sanin jurisdiction na aikin ka, amma in aka ce yanzu misali wasu sun je sun biya hotel sun kama, so yanzu ga doka kuna iya breaking ku shiga?
A guje mu maruhi.
Ita hotel din gaba ɗaya.
Totally, ni ina da damar in ce in daga abin da bai dace zato ma in na yi.
Ka ce dole sai ka shiga ɗakin?
Ba dole in ma rufe wurin gaba ɗaya.
A amma wai misali yanzu an ce kana zarge yanzu ga wasu nan ciki suna kaza, to kana iya breaking ka shiga?
A guje.
To ina kai da right of privacy na mutum?
Radio, ni ina maka magana tsaka ji.
A ai ka san dan adam yana da 'yanci.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan kalami irin naka ni ba ni ciki ne.
Haƙƙi na ɗan adam.
Wannan kalma ba kalma ba ce ta musulmi
To fa.
da musulunci. Duk mai imani, ma kana lil mu'minin wala mu'minati idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakunu sabila. In an ce Allah ya ce, magana wani banza ba ta tasowa, ba ra'ayin ka ke nema ba. Allah ya ce, manzo ya ce, duk abin da mai daraja gwamnati, duk aikin da ya sani, Billahi lazi la ilaha illa ba da je contrary to magana Allah ko manzo Allah sallallahu alaihi, kuma aiki zan yi.
To mu je mun
Idan ka ga yanzu misali wannan, a ce gata sunanta Maryam Aliyu ko Binta Muhammad, sai ka ganta, haƙƙin gwamna ne
A ce ta yi dress mai kyau.
A ce ta yi dress mai kyau.
Tsari na musulunci.
A tsarin to su aka muga ba an ɗabbakar da
A to wai yanzu in ta yi dress din ba a daidai ba, kai komanda. Yanzu in this your description, to sai kai mata ya?
Malam, yanzu na shi tsaya ka ji, Nan yanzu shigo garin ne, da na cin maka da askin ga na yan daudu, wallahi sai na san kuma su na ciki maki a nan wurin.
A tambaya ce muke don mutane na kallon ka. Ina managing editor na.
A guje.
Magana ta girma.
Kenan Kenan aikin ku yana dangantaka da na Hisba.
Don haka magana wai ka ce Hizba, ai Hizba ce.
To fa.
Tana ciki. Don haka ba wani magana. Bari in fassara ma.
To Go ahead.
Bari in fassara ma. Allah na faɗa.
Eh, amma in kam Na'am.
Bari in fassara ma ita.
Go ahead.
Ba don ka ba.
Don masu kallon.
Don masu kallon mu.
Kwarai ko, go ahead.
Bai yiwuwa ga mai imani a ce Allah ya ce ko manzo Allah ya ce, ka dinga kawo wasu kwatance-kwatance.
Abin da ya sa na kawo wa doka an kai muku wata turanci ga ta nan, komanda.
Naka.
To tun da doka an kai muku ga ta nan, yanzu ina gani kuma da turanci an kai ta ba da larabci ba. To shi yasa zan mamakin yanzu a ce mutumin, because duk wanda ya tai hotel ya biya, misali an ka bashi wuri, he is entitled to privacy. To kamin ko kai breaking privacy
Ko da turji ne.
A ban ce ba.
A in ji ka ce.
A ban ce ba.
To ta ya za a gane mutum nan a cikin hotel ɗan ta'adda?
Suna da yawa.
Yake wadda mu a kama a hotel wasu ya kasu.
An Zamfara. A to ai ka ga mu hearing it for the first time, shi yasa ka ji na tambaye ka Zamfara.
To duk wannan abu da kaji na faɗa maka, an kama mukamai ba adadi, an kama yan ta'adda. Shi yasa aka ce duk hotel ba ka da ikon a baka ɗaki sai ka ba da identity naka.
sai ka bada
Wanda duka ga ya kasa ba mutum kirki ba ne.
Gaskiya.
To in tambaye ka, wannan ba da dama ga criminal ka ɓoye shi Ta'addanci ne.
Ta'addanci. To mu je ga sauran.
To ina wurin.
To mu je ga kayan magana mata masu neman junansu a hotel
Da maza masu nema.
To da mi kuma?
Ka gani ko?
Eh, muna so mu ji scope din.
Yes. Sannan mun ɗiri togir tana damar idan ta cimma mutum uku, huɗu, biyar a ɗaki ɗaya, kai har dokar mata wannan wadda ta tafi contrary to maganar Alkur'ani, ba a yadda ba, ko wutar sun sani ba a yadda ba mutum uku su kwana ɗaki ɗaya.
Ko bisa lalura.
Kowace iri ce. To amma sai ki ga wannan kowa ya sani, har kai da ka tambayar, don manzo Allah ya ce wanda ya tambayan nan bai yi wanda yake tambaya sani ba. Don haka ka yi ne ma sanin wanga, shi yasa ka tambaye ni.
Ni ina an tambayar da nake don in san in sanar da mutane su san jurisdiction in akwai.
Ai don ka riga ka sani a inda baka sani ba ka tambaya ta.
To mu je.
Saboda haka kamar da ce Allah shi ya ce kuntu khairu ummatan ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mu al'umma Annabi Muhammad mun kasance masu ƙoƙarin hani ga sabon Allah da ta'addanci. Mai daraja gwamna ya auna ya gani, ya ga ce a ƙur'ani ga wadda ce, ga abin da manzo Allah ya ce, sai ce to shi kenan. Togiri me aka jira?
Kai to garin ga akwai aiki.
Wato babu kajin nan. Wallahi Ita wata magana wai a tsaya ana wani jajaye. Mu dai za Zamfara kashi 99.9 na al'ummar jihar Zamfara duk musulmi. Abin da ya bayari mu dama kenan.
Ya yi nasara ga harkar shari'a.
Shari'a. Constitution ya ba shi dama, constitution ba mutum da dama da dukiya da rayukan al'umma da kula da hankulansu da ɗabi'unsu sun wajaba gare shi. A nan ita akwai task force on hotels.
Duk ƙarƙashin ku ko different different abu ne?
Kai ana gaya maka.
A tambaya ne ta na ce ƙarƙashin Togri za ku yi task force ne ko ita task force
Ita Togri ne. Kaga na farko akwai ɗan sanda ciki.
Composition ne.
To sai ka faɗa mun wanne ne aikin ɗan sanda, wanne ne ba na shi.
Duk harkar internal security.
Me police ya kamata yi, abi kamata yi.
Duk abin da shahi internal security.
To akwai assistant commissioner of police, member ne a wannan committee. Maganar safara ta miyagun makamai, akwai assistant controller na custom.
Cikin kwamiti.
Member ne. Baƙin haure da suka zo da miyagun abubuwa, Akwai immigration.
Akwai immigration. Akwai NDLEA ciki.
Members ne. Akwai NDLEA, akwai Hisba.
Ga road safety tunda kuna traffic.
To in tambaye ka, to faɗa min inda ba mu.
To yanzu tambayar da nake so ta biyo bayan wakka shine, ba ba ku dama ba, yanzu a yanayin da ake, ya kake ganin zaka aiwatar da aikin ka ba a samu matsala ba? Saboda ina gaya maka mutane wa in kace yanzu wayan abubuwan da ka tsaro aiwatar da su za a yi, to akwai rigima.
To
Ban sani ba ko ka hango ta.
To ni dai ka ji abin da gaya ma. Kashi 99.9.
Na yarda fa da magana ka, amma yanzu kai baka hango rigimar da wasu ke hangowa ba idan kace wayan ga matakan zaka aiwatar da su.
To ni dai kamar yadda mai daraja gwamna ya yarda da
Kana iya.
Akan umarnin Allah da manzon Allah, duk ma Allah ya sa duk Zamfara ta ƙi ni, Allah ya so ni.
Baka da matsala.
Ina take? Allah kai da Allah ya so ka, duniya ta baka baya, da duniya ta baka baya, Allah ya so ka, wanda kake so.
A gara Allah ya so.
Ashe ka san don haka da mun soyayya ta Allah ita ce wani abu.
Eh, to amma Eh, ka san ina da haƙƙi wani ma tambaya.
Malam.
Tambayar da naka so in ma shine. Na ɗai, kar ka mance gwamnati ce ta siyasa wadda mutane na kawo. So akwai extent ɗin da zaka kai na gallaza ma mutanen nan. Kar ka mance gaba muke da kuke buƙatar da san mutanen da za ku ƙoƙarin aiwatar da shi nake ƙoƙarin in jawo hankalinka.
To bare gaba wani.
Cewa gwamnatin siyasa ce, nan da kwana 30 kamfen za a fara. Kuma jama'a kuke nema, ba faɗa kuke son ku yi da su ba. So abin da muke hange kenan, kwamitin ka ya aiwatar da doka mai tsauri irin wannan kuma a gaba ta siyasa, ya za ka ci, ya za ka manajin wannan yanayi?
Cikin abubuwan da zano ma, dan iman cikin samu alama ga su tsare, sai ka gwada mun guda wanda Allah yake so a cikinsu.
Babu wanda Allah ke so, na yadda babu, duk abubuwan da kan nisa.
To yadda Allah ni ta yadda kowa. Ni magana Allah da ta manzon Allah Wallahi sami'na wa ata'na.
Komanda, ba mu da ja da wannan, amma
Qul amantu billahi summa istaqim.
To amma ka dawo ka dibi political interest na shi paymaster ɗinka.
Wai mace da gwamna?
Allah.
Wa ka yi ne gwamna?
Allah.
Allah na kuskure?
Bai kuskure.
Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighul amr qad ja'ala Allahu li kulli shay'in amra. Duk wanda ya tsaya ga Allah, Allah shi ka zaɓe.
Ƙwarai ku.
Iyakan mu mu yi ƙato bayan ƙato.
Shi ya deciding.
Amma shi Allah shi ka zaɓe.
Shi ka deciding. Ƙwarai.
Ba mai iya baka mulki sai Allah.
Tunda mun zaɓi wasu yabba wasu.
Yanzu ya tambaye ka, sai in tambaye ka, don ɗai Matawalle yana son ya gwamna sai ya kama hannu ne yana a saba ma Allah, a ci mutuncin ma'aiki sallallahu Eh.
Ba zai yi. Ba zai yi ba.
Wallahi ni na sani yau ya ce Matawalle da ajiye Ƙur'anin Allah cikin najisa da ka soka gwamna ka aje wani ne ya fi, wallahi zai aje gwamna ya koyi gwamna.
Ai, kare Qur'ani, ƙwarai ku.
To ba mu yi ne Allah ya zaɓe shi kuma ya yarda, kuma Allah shi ne mai zai saki zaɓen shi. Maganar mutane.
Wayanda za ku nema yanzu. Ya an fara campaign.
Allah shi zai kawo su. Kakkamanci ko da Matawalle ya zama gwamna rantsatse, cikin kwana 100 ba sai da aka ji cit.
Ina saura kwana 3 a rantsar da wani.
Yana gwamna rantsatse.
Ok, bayan an rantsar da shi.
100 days in office sai da ta kai ka ji cit, ba a ɗauke wani ba, ba a kama wani ba, ba a yi kaza ba. Wannan murna da jin daɗi gaba ɗaya an zo nan an shahe kwanaki ana ta gudanar da al'adu da Fulani da manoma da kowa da 'yan sa kai, aka cuɗe, aka yi abin da ya kamata. Saboda mi? Saboda ya haɗa kan al'umma annabi Muhammad sallallahu
Ta simu bi hablillahi kenan.
Wala tafarraqu. To amma biyu bayan wannan, don me Allah zai bashi wannan nasarar? Sai aka ja ana ɗauko su abubuwa.
Wannan zargi kuke yaɗa zargin cewa an shigo da wata kitimurmura. Ni zargi ne tunda ba tabbas ai. Ka san mu 'yan jarida ba mu tabbas.
Tambayar da zan maka.
Mu zargi za mu ce sai in kai ka tabbata.
Zo ka ji.
Na.
Kana ganin daga Bakar zuwa Nasi babu inda an kai hukunci akan zargi?
Akwai hukunce hukunci.
Hadisan manzo Allah ba?
Akwai.
To wa an manzo Allah yanzu?
Babu yanzu dai.
Eh, sai dai sai mabiya magada annaba, ba magada arnan baya ba, magada annabawa akwai su. To ni ina mai jaddada ma ka ɗauke ta. Shi yasa ni a slogan ɗin da ba kamfen da za a yi shi ne zaɓen Allah. Ba abin da ke daɗi yana ci Allah zaɓe ka.
Gaskiya. Na shi ba kure ciki.
Shi aka yi kuka sallah asuba a yi adon kotu, azahar alƙunut, la'asar alƙunut, Magariba alƙunut, isha'i alƙunut a Zamfara. Ya Allah ka dibe mu. Ga lokacin nan ba wai ya Allah a zamana wani ba.
Ka dube mu kawai.
Allah ka dibe mu.
Kuma dube mu.
Sanadin mutum guda Allah dabba wadda ce ma an ka soke, Allah ya doya halaka da alƙarya, balle rayuwar mumuni.
To yanzu mu je ga zargin ga da 'yan jam'iyyar adawa kai, musamman 'yan PDP, cewa an kawo ka ne domin ka kalla ko ba gaba kuma ka ci zarafinsu don ana ganin kamfe ya karatu. Ya za ka kauce ma zargin 'yan adawa? Domin wa idan ga dukkanin alamu idan ka ce za ka da wanga strategy, to za ku hayi ja in ja da 'yan adawa don ba yadda za su yi ba, ka sani.
To shi ɗan adawa, ni a gurina wallahi mai daraja gwamna specifically bai ce in ɗan APC ba daidai ba in ƙyale.
Ko ɗan wata jam'iyya.
Bai ce ba. Kuma ina da hujjoji. In ba sani ba, yadda ake sa fastoci ba wai jiha ba, hukumar INEC ta ƙasa akwai doka cewa ba a liƙa fastoci ga wuraren gwamnatin tarayya ko na jiha.
Kamar irin wani billboard na
Ko ka zo ka yi billboard inda bai kamata ba. A aiki da na farko, billboard wanda gwamna yake, ni da kaina na sariza a ran da na tsatra, akwai bidiyo, ni ne yanke shi, gwamna ne. To in na taɓa billboard ɗin gwamna na yankai, faɗa wanda ba zan yanke billboard.
Eh, to ai kan ila yan jam'iyyar kuna yadda, amma ina tabbata ma yan PDP ka gwada wannan za su kalubalance ka. Kai ka sani cikin Zamfara haki.
Shirin ƙalubale ni ko shi na ce ma yadda Allah ita muka so.
Eh, to amma dai mu dawo mu kalle shi ga idanu na basira kuma idanu na siyasa. Ya za ka manajin yan adawa don huwa sun fahimci tsarin ga kuma ga duk shirya za su yi.
To bari ai Zargi kace.
Eh, kuma za su tun da nan wannan saka tsohon sakataren su ya faɗi sun shirya ma tsaf.
Ah, na yi magana ɗazu ka ce man ka nuna wannan abu zargi ne. Kamar ka saka ce man zargi ba daidai ba ne.
A'a.
To ko kai yanzu ka zo ka ce
Ai na ce sun suna zargi.
suna zargi.
Ai suna zargi.
To ka ke nan Ni da na kawo magana Allah da manzon Allah ka ɗauke ta matsayin zargi.
A'a, ban ɗauki magana Ban ɗauke ta zargi ba, ba inda na ce na ɗauke ta zargi.
Balle magana wani. To don haka wannan zargi ne, bari in gaya ma muku sani ba.
To.
Aiki da wallahi billahi uwar gidan mai daraja gwamna
Hajiya Aisha.
Kayanta an ce mun wagga mota kayanta ne bisa hanya. Ni ce to tun da akwai executive order, ni babu rana don gwamna bai ce mata je ko ɗare ba, wallahi na riƙe su.
In motar mata
Sannan su yi adawat, billahi la ilaha illa su sani ba ka da mutum kai laisa alaika huda walakin Allah ne shi. Duk wanda kake dole sai ka samu ƙalubale. Ko ni kyauka in dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai aza ƙalubale sai to Aliyu ala zai din banza.
To amma baka neman hanyar da zaka zauna da su a yi sulhu su fahimce ka, kada a zo a tada jojin waya a jihar Zamfara, yanayin tsaro da ake ciki.
Kana ganin mu gaisa da su?
A ka zauna da ka A'a, ka lura da su.
Ba ni zumunci da su. To bari ga ma saurara.
aiki don ga yanzu dai akwai confusion, ba su fahimce ka ba.
Yanzu in ai magana adawa, waye jigo babba za ka kawo a Zamfara?
Yanzu dan takarar gwamnan su misali ko shi a babban.
To kana sa ran in gan shi ban ce mai salamu alaikum in gaisa shi?
A za ka yi sallama da shi tun
Kana sa ran ban in tashi ta gida ne in gaisa?
Ba kayan ce ake ba, za ka gaida shi. Amma duk bai da alaƙa ga wanga aikin naka saboda To.
Yana da. Saboda kai baka sani ba ne.
Kayan magana zaruta kashi 90 cikin 100, billahi da zala ila duk yan cikin gwamnati ne nake ma aiki, su ne ka kama wanda duk ya zo daga, wallahi an san da wannan, kuma ko kai ka sani, wallahi su ne. Don haka ni mai daraja gwamna, a kana ina an ka ba da aiki, an ka ce 'yan majalisu, gwamnati kowaye mutum ko ɗan da ya kawa in ya ba shi kwangila Bukkuyum, ka zo an ka sayan bulo ko siminti ko kwano, kuma a ko shi a Bukkuyum ya ci a riƙe wannan ba wanda jiha ga kowa san yanzu yan majalisu ba muhimman mutane ba ne a jiha. Eh, to su da su fara. Don haka zargin mai zargi maganar banza ce, ka kore zargi ga kore.
To kana mu je tambayar ka.
Aliyu Alhazai, maganar zargi ta a ce mutum ya yi, wallahi ba mai isa ne yi ko ya hana ni. Matsawar abin na is contrary to magana Allah. Inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil adl. Inna Allah ma ya'izukum bi inna Allah kana sami'an alima. Magana Allah ce. To mi da magana ne da magana Allah ce shigo ƙasa ce gaba, da magana Allah ta gwamnati ce gaba. To ni Allah ne kawai biyayya, manzo Allah ne kawai biyayya.
Sa injin oil mai sa ƙwarin injin, yana sa lafiyar injin, yana sa inji aiki. Sufa injin oil yana sa ƙarfin injin. Baksa Super Oil da kai shi ne na.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna. Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma
A lokacin da muke magana yanzu, condition ɗin kata har yanzu in kata irin Jibrin Aminu Hostel irin su dai ne dan podium, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa, a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma mutum aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne. Mutane su fahimce mu, kuma ƙungiyar haƙƙi ne. Kuma alhamdulillah al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa kullum.
Suna wanda kuka tura. Haba, in bai zo nan ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da ya jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo nan ya faɗi sunayen da aka tura ba.
Mutum uku ɗin da ya ce.
Mutum uku. To ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce wai ku me yasa haka ta faru gare ku? Ba ku yarda da abin da Allah ya yi. So muna tattaunawa sosai. Babu suna zuwa ofis na yana zuwa nasu. Ba abin da ya canza.
Na'am. Ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wanda sun ka zagaye Mai Mala Buni, kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da ya da ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu. Kano sun tabbatar da wannan zarge.
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba, sai da ya tuntuɓi National Working Committee.
Su jayayyar su shi mai malama ya tuntuɓa da ya abin da ya
Suka zauna. Ina zo ai sai da a'a, ai ba wai illegal ya zo ya abin ba, legally ya yi shi.
Sun ce masu
Duk miyagun makamman da aka shigo batu da gudu shi ka shigo da su da an haye nan wurin da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashabawa,
Mashi ba.
Likita ya diba ka, ya diagnosis naka. Wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level din irin malaria da aka gare ka, plus 2, plus 1, a'a ma bata ma kai plus 1 ba. Ko wani akwai irin maganin da za a bayarwa.
Yi ma summarizing abin da na fahimta, ita gwamnatin gaba ɗaya tana ta yadda al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada dai wannan.
Wato in shi wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa ba sai ta aikata, sannan abin ta gani cewa abin da yi ko bai.
Amma dai a Hausance bisa kan mai tsotse an dace.
Bisa kan mai tsotse, bisa kan mai tsotse.
Jiha mai tambaya.
Wanda za mu so mu san dangantakar wannan kwamiti naka da sauran hukumomi masu irin wannan aiki naka, misali kamar hukumar 'yan sanda.
Da Hizba ma yanzu. Don kaga yanzu za a iya samun overlapping.
Irin dangantaka.
Dangantaka duk ta a ce maka dole kowane hukuma yanzu kamar police akwai wakilcin don a tsaftace aikin, kuma not below the rank of assistant commissioner police.
Cikin
Dukkanin agencies, federal police na jiha ne, SS, DSS, immigration,
Su ma na tarayya.
Custom,
Gwamnatin tarayya.
Road safety, To duk suna cikin nan.
Su ma na tarayya. Kenan kuna da kyakkyawar alaka tsakanin ku da su ta aiki.
To ai kuma sai ka ta yi saboda domin a ce maka gaba ɗaya kowa na nan, ba wani abu da sarai.
To shi yanzu doka ta ba ku dama ku kama ku gurfanar kotu ko in kun kama za ku ba.
A guje. A guje.
Kuna iya prosecuting?
Muna faɗa alƙalanmu da lauyoyinmu a cikin wannan kwamiti.
To in haka ne, ya zaka cire tsoron, har wa yau zan dawo da magana opposition, ya zaka cire tsoron yan adawa na cewa kada a yi wani da ku a matsayin karnan harauta na jam'iyya mai mulki, kama wanda kuka so ku kai shi kotu, a kai shi gidan yari? Don kaga duk wa'in yana cikin fiya din da mutane suke da shi.
Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin inna ma zulam ma fi Allah manzo ji manzo Allah ka san matsalar ni ba na ce ma a matsayina ba ko hira zan yi ko magana zan yi, to saboda ɗai jingina da na yi da ma'abuta ilimi na addini, ban iya kaiwa ƙarshe ba kawo magana Allah ba ko ta masu asasa umarni ne.
Likita ba sun
Ka sani za a tashi ranar kiyama, za a zo da annabawa da manzanni, za a kira su ɗaya bayan ɗaya. Wani manzo in ya tashi ko annabi, za a ce wani tashi da kai da al'ummarka. An ce wani manzo in ya tashi ko annabi shi kaɗai ne, ba wani, shi kaɗai ya imani wani da shi da iyalai ne, wannan mutum uku haka za a ta je ruwa har a kawo ga ɗaya aljanna shakudu. To shi malam duniya Amerika da Muhammadu abu ya same su, Muhammadu ya cuci Emeka, to kai mai adalci. Alƙur'ai magana riba addinin nan, inna addini inda Allah Islam, ba wani addini a gurin Allah in ba musulunci.
Yanzu ya za ku aiwatar da dokokin da gwamna ya bayar na hana zirga-zirga a wasu wurare a cikin gari?
Da har yanzu muna ganin baburan ga suna suna yawo.
To
kuma kaga saba doka ta addanci ne.
Wato
ga in muka ɗauki definition ɗinka.
To riban nan
Na.
rashin lafiya, ciwo, so nawa mutum ka kirewa ya faɗi an rabu da shi lafiya lau. Bai sai da ciwo ba, amma seconds sai ka ga an ce zan paralyze.
Don Allah ya zami magani. Yana yiwa na take.
Eh.
Eh.
Bai yiwuwa.
To komai. Ai don mu kauce zargin mai zargi.
Shi yasa kun gaba da tarihi.
Ba ta muka ba ba.
Okay.
Aiki wani tunan da aka ayyana ni. Manually na ni ina abuna.
A to amma mu taɓa jin ka kama wani ba.
Eh?
Har yanzu mu taɓa jin an kama wani ba. To kaga mu abin da aka ɗauka ka ba da girin
To alhamdulillah. Ba kama kowa ba.
Har yanzu ba mu ji ba. Ba mu sani ba, kila ko kama ba ku faɗa ma 'yan jarida ba ne balle mu.
Har yan adawa da ban kama kowa.
Eh, ba mu ji ba.
To don me yan adawa su zarge ni?
Cewa sun kai tsoron su a fara kamfen su dawo a fara cin da ka kana musu ɗauki daidai.
Yo Allah.
Eh, to ai
Aliyu Allah za ka ce ni Allah nake bin baya.
Yes, wannan baiwa Allah da kuka ba special advisor a cikin gwamnati lokacin kuna jam'iyyar PDP, Dr. Asma. Nan magoya bayan ku sun zo sun ta ihu cewa bai yiwuwa tana jam'iyyar adawa kuma tana riƙe da mukami na gwamnati. Amma wani irin da kai ba ta wucewa. To waya za a yi ku bar 'yan wata jam'iyya cikin gwamnati kuma a yi muku godogon ba a cire ta? Ita kuma PDP ne muku godogon ba ku iya cire ta.
To wannan
Shin gaskiya ne ba ta ciruwa? Shi muka so mu ji ga
Ko ni na ya ci, ko ni na ya cire ta.
Ba ka iya cire ta tunda ba kai kan naɗa ta ba.
Wallahi ina iya.
Wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko ni na ya cire ta ba gwamna ba.
To ai ba taɓa haka ba tunda ba kai ka bata appointment ba.
A'a, ni ba wakili ne ba ne.
Eh, to amma ba
To ni yanzu kana tunanin in ta inganta.
A ta inganta.
A to
To watan ta nawa yanzu? Watan ku nawa da shekarar ku nawa da a ta inganta. To me yasa
me hujja? Me hujja ka?
Hujja yanzu
To bari abu ya zo gaba na saurara.
Na.
To ai na ce baka yarda da shi ba.
A cewa kana iya cire ta wannan ko mai kallon hirar gaba yadda sai to yanzu in an baka umarni ta za ka cire ta? Rai ofishin ta za ka yi?
Wallahi riba zan yi.
Ofishin nata?
Wallahi. Billahi lazi ta sa hoton a ciku ga difi. Na kira ta na ce wallahi in ba ta cire ba. Wallahi ba za ta shiga ofis ba. Ko dole sai ta cire shi.
To yanzu in za ta ji hirar ga taka yau in Allah in ta mai da shi me zai faru?
Ta tahi.
Ta tahi?
Yau din ga ta mai ka gani.
To, kun magana.
Ni Aliyu Alhazai.
Ba sai an kai ga level ɗin gwamna ba.
Gwamna ba da Allah matalle. Don me yayi mataimaka na musamman? Don me yayi masu shawara? Don me yayi kwamishoni? Kai lahira in mun je a gaban gwamna, a gaban duk wani mai faɗa a jihar Zamfara, a cikin gidan gwamna, kamar da kace zai gani.
Ware ko ita ma za ta
Ita to in shacewa ɗin ne ka gwamna ba zai ce kai ashe ni makaryaci ne. A gaba ne ni tashi ba mun gama sallah asham. Na gayi mashi ko na gaya mutane a daina munafurci don ginde-ginde akwai munafukai. Na ce a daina ci amana, ka yi abin da kawo ka. Ka gani nan, billahi la ilaha illa huwa, ban taɓa bin gwamna ko yan karama shekara 3 saboda kula da makabartu da gudu ka ajiye kula da Allah masai.
Kana nan.
Wallahi ko ina ban zuwa. Mahaifa ta ma gaba ɗaya.
Shin kai.
An ka ce ma? Ina ka yi manzon Allah? Ina gari ne? To ci an ka yi ni. Kakana da kakata duk suka rasu. Billahi allazi la ilaha illa huwa in ta inganta.
Za ka je ka rufe ofis ɗinta.
Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala.
Jiha mai tambayar ka.
Daga ƙarshe yanzu wani kira za ka yi ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara?
Kira na gare su ne duk abun an sani inda har na ansa kuma na sa abun nan bai je contrary to maganar Allah ba kuma yanzu Allah am ever ready.
Kuma su ma su
Kuma shirye kajin nan.
To ni wa ina da tambaya.
Shawara ta a nan.
Ina da tambaya.
Kowa.
Kai gaba da shawara komanda. Ya za ka comparing wanga matsayi naka na Aliyu Alhazai da dokar can da aka gaba shan? Because doka fa an ka baka ga aiki da ita. Sannan ga tsarin da kake magana nan fa waccan doka fa jingine ta za ka yi.
Domin ta ci karo da wanga matsayi naka na kitabu wa sunna da ka ɗauka. So kaga a ta ci karo wanga dokar dai ga ta nan. Ta ci karo da matsayi naka kuma wanda shi asahihin matsayi aiki da Qur'ani da hadisi. Kenan za a jingina wanga dokar.
To wa'in dokar
Yes.
gaba ɗin cikin Ƙur'ani da hadisin don an ka tsamo su.
Yanzu akwai ayoyi a ciki? A tambaya ce ai, kaga ban ganta ba.
Ga su ina ga nan.
Kai Ka karanta mai amma.
A tsaya nan.
An so mana dokar nan.
Ka ji ko? Nan da nake da kai. Shin magana jari ce ne ka karanta ma?
A bance a abu ba.
Ko waƙe ne nake?
Baka fahimci tambaya ta ba. Matsayin da ka ɗauka ga duk mutum mai hankali na cewa za ka yi abu domin tabbatar da tsari na shari'a ta musulunci, kuma bisa mu bi tsari na Qur'ani da sunna, shi ya tsari wanda ya kamata ya gane din. To kuma sai an kai ma wata doka ga ta Zamfara law number 2. Sannan dokar gawa ga ta fa turanci ne tsagaro ne, babu inda aya take ciki. So yanzu idan muka bi tsarin tambayar da nika so idan muka bi tsarin ka yanzu da wata dokar, to dole fa guda za a ɗauka.
To, da kai da abin A to faɗa ma To Tsaya, karantu mun dokokin sai in ji wadda.
Ba implication zaka jingina wa dokar. Ga sunan yanzu abin da aka ce a kira ta Zamfara law number 2.
To. Ci gaba.
So kaga tun daga sunanta, Zamfara State of Nigeria, Zamfara State Anti-Thuggery Standing Committee Order number 2. To kaga tun daga suna order number 2. Kaji wan kenan. Number 2, idan ka dibi provisions din yanzu misali, the Anti-Thuggery Committee shall receive, a ba ma wannan ba, to arrest, investigate and hand it over to security operative for discreet investigation any person or group of person found in possession of dangerous weapon in public gathering or in private custody, and thereafter cause the file to be forwarded to the Ministry of Justice for possible prosecution. Misali ne ka baka wannan procedure ce ta bature. A kama mutum, a bincike shi, a tura file na Ministry of Justice for legal advice, a prosecuting ne. Nan babu ma inda aka ce duk shari'ar da za a cika FIR, First Information Report, a tura case file a Ministry of Justice, a ba da legal advice, ba za a prosecute a kotun musulunci ba sai conventional court.
To in tambaye ka.
Ga wanga ga by virtue of this provision.
In tambaye ka.
Ina jin ka.
Rayuwar tamu gaba ɗaya muna zama mu a Najeriya. Allah ba zai kama mu da laifin wannan constitution ba.
A ni da ka ansa min tambaya ta hada.
Ka ji ka?
Yanzu komanda.
Yanzu duk abu
Matsayinka za a ɗauka ko dokan nan?
Wani
Because matsayinka ya fi zama na tsaccen matsayi ga ido na mai hankali.
A wannan doka da ka ganta, malam, doka ce ta Allah.
Koyarwa ta Wannan?
Kwarai ko.
To ba.
Duk abin da a ciki dai, ni abu da ci ba, wallahi duk abin da a cikin nan ba wanda ɗaya ya an kai shi Allah ba zai ji daɗi ba.
A na yadda fa, na yadda.
Amma
Constitution Najeriya da ya ba kowa dama.
Wanda buɗe mu tambaya ta kai fa.
Ban bauɗe ba.
Ka buɗe ka ki shiga.
A To
Wacce za mu ɗauka? Ni in ka tambayi tsari In ka tambayi tsari na yadda da matsayin ka bisa ga dokar.
inda ka buɗe mani.
To amma yanzu an ka baka aiki, sai an ka ce kuma ga dokar da za ta gaida Yanzu dokar ka bata ma ce ka kai mutum kotun musulunci ba.
A to ai da ni da ni Ka ji ni.
Wagga dokar. Ba a ce ka kai mutum kotun musulunci.
Da ni an karanta da gwamna.
Da Qur'ani an karanta da shi.
To bisa wani tsari?
Kamar ya bisa wani tsari? Eh, ban fahimce ka ba.
Na constitution.
Na kusa.
Na constitution, eh.
Mu ci gaba.
To yanzu daga ƙarshe za mu so mu ji yanzu daga cikin abin da na hango ga dokar ga yanzu an ce ko a public gathering an ga mutum da makami, saboda yanzu idan muka yi hida wa dokar sai mun dawo mun yi bibiyar shari'a ka don nan yanzu kar mu buɗa a kamar ai.
A twale twale.
A shi yana Yanzu misali, kai haƙuri, muna yi don mu ilmantar da mutane.
Twale. Buɗe haba.
To shikenan. Yanzu gashi an ce ku yi an kawo wannan kwamiti domin ya complementing task force committee da gwamnati sa na harkar tsaro. Kaji number one. Kuma ku yi enforcing prohibition on proliferation, shigowa da miyagun makamai.
Cikin jiha. Na uku, ku yi imposing statewide on the movement of all dangerous weapons, kuma hana yawo da duk miyagun, ba shigo su ɗaya ba, da hana yawo da su. Ku kama, ku miƙa ma jami'an tsaro su bincika, su kai ma'aikatar shari'a a gurfanas. To kaga ga doka ma ba ku iya kai kotu, sai dai kuma Ministry of Justice a matsayin kwamiti. Ina zuwa. Ku kama harkar ƙwaya, ku ba NDLEA ta kai kotu. Haka dokar ta ce, gashi nan: to arrest, hand over to Nigerian Drug Law Enforcement any person found in possession of any drug. Ka gani, dokar ta ce ku yi managing intelligence, bayanan sirri ku samo kuma in wani da su wajen tabbatar da tsaro. Ta kuma cewa ku yi co-opting ko kuma ku nemi taimako na jami'an tsaro ga duk lokacin da kuke ƙoƙarin enforcing wa doka taku. Sannan to do such other things. To yanzu in muka dawo such other things, kila muna goya wayan ga sharuɗan da ka kawo na hotel hotel da me, because in specific dokar bata ce haka ba. To amma yanzu in ka duba duk wayan ga, mai girma komanda, sai nan ma an ka dawo an ka ce muku ga ma description na wayan ga dangerous weapons: all categories of gun, bindigogi, adduna, wuƙaƙe, hawaya, a hard stick, sanda, a kwari da baka, aro, ambo, kwalba fasassa, kusa, or any object.
Ko da kyamara ce.
A hada kamara. So kaga yanzu idan muka dibi wannan, ni na so ka an sami tambaya ta straight: zaka jingina wannan ka aiwatar da abin da Qur'ani da Sunna ya ce?
In babu shi, in dai Ka ji nan.
In dai babu nan. Na to.
Na ce wato kana ta ƙoƙarin
Ka san saman tonda ake buloyin muka son kai.
A ai buloyin ne nake.
To.
Kuma ni bai shakka buloyin.
Na sani.
Wato idan abin da kamata ka yi, ka tsaya, zan baka aiki.
Ba matsala.
Idan ka ci kana son duk safe a kan wanga abu in zo nan, ba ni gaja.
Ni shirye nake.
Ƙarfe 2 Ka jin nan, wallahi na shekara 3 ban yi bacci ba sai gari ya waye na yi sallah asuba.
Ɗaya ki. Karatu kawai haka na Qur'ani?
Ba ka Ai ba su kaɗai ba ne ibada.
Da salloli. To.
Kange wurin da ji ƙwarar Allah masu.
Ibada ce ba.
Makabartu da an ka dinga sa malayu ana kunna musu wuta. Tun da gwamnati ce in tsare shekara 2 da wata 8 yanzu. Rabon da wuta ta shiga wata. Da kullum sai su tashi. A ce maciji in ya fito wuta ta kama. A ce masu taba. A ce masu kan beraye.
Subhanallah.
Wallahi wallahi wallahi. Ba ni zuwa makabarta ina fara da ƙarfe 1 dare.
Lokacin da kowa killa gaban shi ka faɗa bai.
Wallahi zan shiga cikin kakka ci wani abu. Wallahi zan shiga gaba. Duk inda za a Wallahi ni shiga gaba.
Ba umarni ya bai ba.
Wanda ka ebi na kai coronavirus da an ka ba executive order na hana cuɗaɗɗiyar mi. In na je wurin masu corona, likitoci shakkun su kai. Amma ni in na tauri mai corona, in ya ƙi da auna shi, ni rungumo shi da kai.
Da corona?
Wallahi.
To. Kuma bata kama ka ba.
Su ake ni.
To, yanzu dai komanda za mu ja akala wannan tattauna nan.
Shi ya
Mu ba da dama idan muka ga kwamiti ya fara bibiya a time to time, ko sadda za ku je wani special operation, shirye muke mu je mu ganin mu idanunmu, kuma abin da muka gani ya saba wa doka mu kawo kanan.
To abin da muka so da nika so da ƙarshe.
Na.
Ka daure.
Ba matsala, me kika so mu yi?
Ka diba wannan.
Ka bar mu ita in duba.
Ka san me Ka sa mun kai.
Ko dawo mu yi analysis.
Ka ɗauko ma abu guda wanda ya saba ma magana Allah da ta manzon Allah Wallahi za a ji aikin da nake.
a cikin wagado. To ni ko ka bani zuwa gobe To shikenan.
Na baka.
Masu kallon mu, a nan za mu je akala wannan tattaunawa a madadin shi babban bakon namu Aliyu Alhazai.
Da kuma abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.